Kasancewar mutane da yawa suna ta yi mana tambaya akan wannan sabon abu da kamfanin YouTube, ko kuma in ce sabon update da kamfanin YouTube suka kawo mai suna Community Guidelines. Yau insha Allah a cikin wannan bidiyon zan yi mana cikakken bayani a kansa, domin mutane da yawa suna kawo mana tambaya da korafi akan cewar shin wannan abu menene, kuma me amfanin sa, me yasa aka kawo shi, me yasa kamfanin YouTube suka kirkiro shi suka kawo shi, kuma me yasa suka sa shi a wannan gun. To yau insha Allah za mu yi muku bayani a kansa dalla dalla, yadda za ku fahimta da kuma yadda za ku kiyaye matsalolin, domin matsala ce wannan idan baka kiyaye ta ba zai zama cewa kamfanin YouTube sun baka matsala a channel ɗinka, ta yadda ko da a ce ka kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka, to ba za su fara biyan ka ba saboda baka kiyaye wannan dokar ba, baka kiyaye waɗannan ka'idojin ba, saboda abubuwa ne waɗanda suke da dokoki, ko kuma in ce sababbin dokoki ne wanda kamfanin YouTube suka kawo, waɗanda idan baka kiyaye ba, ba za a buɗe maka community ba, kuma haka zalika ba za a bar channel ɗinka ta fara samun kuɗi ba. Wanda a cikin wannan bidiyo insha Allah duka zan muku misali da kuma misalin yadda abin ya faru da kuma misalin matsalar da take faruwa, ta yadda koda channel ɗinka koda a ce ta samu watching hours miliyan ne ko kuma subscribe miliyan 1, ba ruwan YouTube in dai kai wannan abu ko kuma baka kiyaye waɗannan dokoki ba, zai zama na cewa kamfanin YouTube kawai sun rufe channel ɗinka, ko kuma in ce sun baka suspension, sun hana ka fara samun kuɗi a channel ɗinka. Saboda haka, domin sanin wannan abu da kuma yadda zaka kiyaye, kawai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Kamar yadda muka faɗa muku, mutane da yawa suna ta tambayar mu, suna ta kawo mana korafi akan wannan abu mai suna Community Guidelines. To wannan abu yana da matuƙar muhimmanci dama a ce mu muku bayani a kansa, kuma yana da matuƙar muhimmanci a ce kun san shi, domin abu ne wanda idan baka kiyaye shi ba zai zama na cewa finally kamfanin YouTube sun zo sun biya wa channel ɗinka matsala. Kuma ko da a ce ka kai matakin da kamfanin YouTube sun fara biyan channel ɗinka, idan ka karya musu doka ta wannan abin, kawai za su rufe channel ɗin ko kuma za su baka suspension na tsawon wani lokaci kafin su ci gaba da biyan channel ɗin taka. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan gurin, gashi na an rubuta "Zero active community guideline strikes". To wannan yana nufin cewar a wannan channel ɗin babu wata doka, ko kuma in ce da babu wata doka ko kuma ka'ida da aka karya dangane da wannan community guidelines ɗin. To ta yaya zaka gane an karya wata doka ko kuma an saba wata doka idan a wannan channel ɗin misali an bada wata matsala? Ta yaya zaka gane? Abu na farko da zaka gane shine zaka ga wannan gurin da aka rubuta "Zero community guideline strike". Kamar yanzu yanda yake, guri ne wanda yake kore, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ya zama na cewa an samu matsala, zaka ga ya zama ja. Wannan ita ce hanya ta farko da za ta nuna maka cewar ka samu matsala. Haka zalika wannan gurin da yake zero, gashi nan "Zero active community guidelines", to shi kuma zaka ga an samu adadin nambobi, ma'ana idan ka karya dokar su ne sau ɗaya ko sau biyu, to za su baka strike guda biyu ko kuma guda ɗaya, wanda zaka ga wannan lamba ta sauya daga zero ta koma zuwa adadin karya musu dokar da ka yi ta wannan community guidelines din. To menene dokar community guidelines? Ta ya zaka gane ta? Ta ya zaka santa? Kuma ta ya zaka kiyaye ta? Kamar yadda da yawan ku suka sani, mutane da yawa sun san me ake nufi da community kuma sun san yadda ake amfani da shi. Community dai shine wannan gurin da ake yin posting din abu, ma'ana wanda kamfanin YouTube za su baka dama ka ɗora hoto kuma ka yi rubutu, ma'ana kamar yadda ake yi a Facebook, za ka iya posting, ka ɗora hoto, ka yi rubutu, ka rubuta duk abin da kake so ga masoyanka, ma'ana mabiyanka, duk waɗanda suke bibiyar ka kuma za su gani, za su ga wannan abin, wanda za a ba su damar su yi like, su yi comment ko kuma su yi dislike idan wannan abin bai burge su ba. To akwai mutane da dama waɗanda idan an ba su damar yin wannan posting din, za su dinga yin duk posting din da suka ga dama. To kamfanin YouTube sun saka doka akan cewar ba kowanne irin posting zaka je ka yi a community ba, domin kuwa abu ne wanda yake da doka waɗanda idan baka kiyaye ba, finally kamfanin YouTube za su iya zuwa su baka matsala a channel ɗinka. Waɗanda waɗannan dokoki su ne: da fari, kamfanin YouTube ba sa so ka ɗauki tsawon wata 6 baka ɗora komai a jikin wannan akan wannan shi community ɗin naka ba. Idan ya zama na cewa ka ɗauki tsawon wata 6 baka ɗora komai a wannan community ɗin naka ba, kamfanin YouTube kawai za su yi la'akari da channel ɗinka akan cewa channel ce wacce ba ta buƙatar wani community ma, ba ta aiki da shi. Saboda haka za su baka strike, wanda idan ka sake yin wata 6, kamfanin YouTube za su iya rufe wannan community ɗin ko kuma su sake baka strike, wanda in suka baka guda uku zai zama na cewa kawai za su hana ka amfani da community saboda ka karya musu dokoki na community, domin kuwa idan baka posting, kaga kenan ba shi da amfani a channel ɗinka. Sai doka ta gaba, wadda ita ce yin posting ɗin kansa. Akwai waɗanda sukan yi posting ɗin da suka ga dama, ma'ana posting ya zama na cewa kawai suna posting wanda bai alakanci channel ɗin tasu ba. Misali, yanzu mutum yana gudanar da harkar technologies ko kuma yana gudanar da tutorial na irin harkar YouTube kamar yadda muke yi, to kuma sai kaga ya je shi ya ɗauko wani hoto wanda bai dace ba, ko na wani mutum, ko kuma ya ɗauko hoto wani na batsa haka wanda bai dace ba, ya zo shi ya ɗora.
Wanda kamfanin YouTube idan suka ga ka ɗora irin wannan hoton, to za su baka strike na wannan YouTube Community Guidelines ɗin. Haka zalika idan kana ɗaukowa hotuna waɗanda suka shafi abubuwan kamar misali irin accident haka, ka ɗauko hoto wanda yake da haɗari, wanda idan mutum ya gani ba zai ji daɗi ba ko kuma hankalinsa zai tashi sakamakon wannan abin da ya gani. To YouTube idan suka ga irin waɗannan hotunan, sun san hotuna ne waɗanda suka saba dokokin, saboda haka nan ma za su iya sa maka strike. Haka zalika idan kana rubutu akan wasu kalmomi, misali kamar irin kalmomin sunayen ƙungiyoyin ta'addanci, wanda kawai idan kana rubuta, an dai kana rubuta a wannan community guidelines ɗin kamfanin YouTube suka gano ka. Kamar yadda kuka sani, akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda suke na ta'addanci, an riga da an saka sunansu a jerin sunayen da suke a ƙarƙashin ƙungiyoyin ta'addanci. To idan kana amfani da irin waɗannan sunayen, to kamfanin YouTube za su iya rufe channel ɗinka. Haka zalika kamfanin YouTube akwai abubuwa, ko kuma in ce akwai application da yawa waɗanda suka hana a yi tutorial ɗinsu a cikin YouTube. To idan kana rubutu akan wannan application ɗin ko kana ɗauko hotunan su kana zuwa kana sakawa a cikin community ɗinka, to kamfanin YouTube za su iya sa maka strike guidelines na wannan community ɗin idan baka kiyaye waɗannan dokokin ba. Wanda daga cikin irin waɗannan application ɗin su ne kamar irin su Vidmate. Idan kana ɗaukowa hoton Vidmate kana sakawa, kana bayani akan ta a cikin rubutun naka, kana rubuta sunan Vidmate, to kamfanin YouTube za su fahimci cewar kana amfani da abubuwan, ko kuma in ce kana saba musu dokokinsu na wannan abu mai suna community guidelines. Saboda haka kawai idan da dama ana so ka yi amfani da iya abubuwan da kake gudanarwa a channel ɗinka, ko kuma idan ma za ka yi amfani da na wasu, ya zamana cewa ba su saba waɗannan dokoki na kamfanin YouTube ba, domin ko idan suka saba, ba ruwansu, kawai za ka ga sun rufe maka channel ɗinka ko kuma sun baka strike, wanda idan strike ya kai guda uku, kamar yadda kuka sani, kamfanin YouTube za su rufe channel ɗin baki ɗaya kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.